Bismillahirrahmanirrahim. Tarik, kashi na 9. Cike da ƙwarin gwiwa ta fito sanye da baƙin long pencil skirt tare da lace top ɗinta fara mai V-neck, yayin da farin jabot ɗinta ya taimaka wurin lulluɓe wuyanta. Ɗan madaidaicin farin gyalenta ƙirar Chanel ta saka ta yane kanta da shi, hannunta na dama riƙe da handbag ɗinta, yayin da wig da baƙar gown ɗinta ke riƙe a hannunta na hagu. Kusan duk wani da shari'ar ta shafa ya hallara a wurin, hatta da su Dini an iso da su. Bata damu ba kallon da Barista Hisham ke yi mata, ta wuce ciki tare da abokin aikinta Barista Nasib. Ta ɓangaren dama Alhaji Badaru ne da Hajja Fati, Khalid sai Zulaiha, ta ɓangaren hagu kuwa Injiniya Bukar ne da iyalansa, Alhaji Barau sai yayan Sino, kasancewar mahaifiyarsa ba sa tare da Alhajin, mutuniyar Taraba ce, sai kuma Profesa Bello tare da Barista Zainab da yayyen Dini mata su biyu. Kallon da ɓangarorin biyu suke jifar junansu da shi ya katse lokacin da alƙali ya shigo. Kowa da ke zaune ya miƙe kamar yadda dokar kotun ta tanada, har sai da alƙali ya zauna kafin sauran jama'ar wurin suka koma mazauninsu. Hakan ya ba rijista da ke zaune gaban teburin alƙalin yana fuskantar al'ummar cikin kotun damar miƙewa yana faɗin, "Case number 24, ku matso kusa." A haka aka shigo da su Dini aka zarce da su wurin da ya kamace su. Daga nan rijistara ya gyara riƙon farar takardar da ke hannunsa ya fara karantawa kamar haka. A yau ranar Talata, 21 ga watan 11 shekara ta 2016, za mu saurari ƙarar tsakanin Director of Public Prosecution tare da Mubarak Garba Bukar mai shekaru 19, Hassan Alhaji Barau mai shekaru 21 da kuma Zahraddeen Bello Hassan mai shekaru 19, waɗanda ake zargin yin fyaɗe ga Tarik Alhaji Badaru mai shekara 11 a duniya. Ya juya cikin girmamawa ya miƙa takarda ga alƙali kafin ya koma mazauninsa. Bayan 'yan rubuce-rubuce alƙalin ya ɗago tare da faɗin, "Ina lauyan wanda ke yin ƙara?" Barista Jamila ta miƙe cikin nutsuwa da girmamawa, ta rusuna kaɗan, "My lord, sunana Barista Jamila Kasat, ni ce lauyar wadda yake ƙara. Tare da ni akwai Barista Nasib Muktar." Barista Nasib Muktar da ke zaune kusa da ita ya miƙe ya rusuna tare da faɗin, "My lord." Bayan sun zauna aka buƙaci ganin lauyan wanda ake ƙara. Barista Hisham ya saki ɗan guntun murmushi ta gefen kumatunsa, ya miƙe cike da izza yana faɗin, "Sunana Barista Hisham Saifullah, ni ne lauyan da zai kare waɗanda ake ƙara." Bayan ya zauna alƙali ya ɗago tare da kai dubansa saitin da su Mubi ke tsaye ya ce, "Kun ji abin da ake tuhumar ku da shi. How do you plead? Guilty or not?" A tare suka haɗa baki wurin faɗin, "Wallahi ba mu ba ne." Kamar yadda Barista Hisham ya gargaɗe su, ana gobe za a shiga kotun. Hakan da suka yi ya sanya shi sakin ɗan gajeren murmushi, wanda daga shi sai zuciyarsa kawai suka san manufarsa. Cikin tsanaki alƙalin ya tsaida idanunsa a kansu, daga bisani ya gyara zaman farin tabaran da ke manne da fuskarsa. Ya duƙa yana mai ci gaba da wasu 'yan rubuce-rubuce kafin ya ɗago yana duban sashen da Barista J take. "Prosecution counsel, are you ready?" "Yes, my lord," ta faɗa da azama. Cikin muryarta mai cike da ƙwarin gwiwa, "You can proceed," alƙalin ya ce da ita. A sa'a guda ta miƙe ta fito gaban kotun cikin tsanaki ta kai kallonta ga alƙalin wanda shi ma ɗin ita yake kallo. A ranar 25 ga watan Agusta na wannan shekarar, mutanen nan da ke tsaye gaban kotu sun aikata laifin fyaɗe ga ɗan ƙaramin yaro mai shekaru 11. Hukuncin laifin fyaɗe ya zo a Section 2 and 2 and 284 na Penal Code and Child Sexual Abuse. Kanshi alƙalin ya jinjina yana ba ta damar ci gaba da faɗin, "My lord, zaluncin da suka yi masa ya saɓa ma fundamental human right da ke Chapter IV na 1999 Constitution, wanda ya haɗa da Section 33, right to dignity of human person. Ina neman alfarmar wannan kotu mai adalci da ta bani dama domin gabatar da shaiduna." "Kotu ta baki dama," ya faɗa yana saita kallonsa a tare da na gode, my lord. Ta koma gaban teburinta inda ta fito da wasu takardu. Kafin ta juya tana faɗin, "Wannan medical report ne wanda likitan ya fara duba Tarik ya rubuta. Wannan kuma wanda muka yi ne bayan mun ɗauko Tarik daga asibitin da ya shafe satuka 3 yana jinyar jikinsa." Ta miƙa report ɗin ma rijistara, ya miƙe ya isar da shi ga alƙali. Ya ansa yana dubawa, hakan ya ba ta damar ci gaba da faɗin, "My lord, idan aka yi duba ga sakamakon asibitin da na gabatar, za a ga Za a ga semen ɗin mutum biyu ne aka samu a jikinsa. A tare da ni akwai hotunan raunuka da ya samu, wanda duk mai imanin da ya gani zai tabbatar Tarik ba ƙaramar azaba ya sha a hannun mutanen ba, mutanen da suka keta mutuncinsa. Ta kuma miƙa hotunan gare shi sannan ta ci gaba. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta yi adalci ga Tarik ta hanyar hukunta waɗannan criminals ɗin domin ya zama izina ga masu hali irin nasu. Ta ƙarashe tana nuni da setin da su Mubi suke, sai dai kafin ta yi wani abu tuni Barista Hisham ya miƙe yana faɗin, "Objection, my lord. Barista ba ta da damar da za ta kira client ɗina da sunan criminals saboda ba ta da hujjar da zai sa ta zartar da hakan. Har yanzu a matsayin suspect suke." Alƙali ya ɗago ya kai dubansa gare ta. "Ki kula da furucinki, barista." "Thank you, my lord," ta faɗa bayan ta rusunar da kanta sannan ta koma ta zauna. Ta ya ɗago yana kallon Barista Hisham, lauyan wanda ake ƙara, ko kana da abin cewa? "Yes, my lord," ya faɗa bayan ya miƙe ya fita gaban kotun. Ya daidaita tsayuwarsa kafin ya fara magana cikin ƙwarewa da sanin makamar aikinsa. "My lord, medical report da Barista Jamila ta gabatar ba shi yake nuni da waɗanda ake zargi su suka aikata laifin da ake tuhumar su ba. Don kuwa babu inda alama ta nuna cewar su ɗin ne suka aikata laifin. Kamar yadda ta bayyana ma kotu cewar semen ɗin mutum biyu bincikenta ya nuna mata. A nan kuma ta gabatar da mutum uku a matsayin suspect ɗinta." Ya saki murmushi ta gefen kumatunsa kafin ya ci gaba. "Duk wani mai hankali idan ya yi duba ga labarin da Barista Jamila ta bayar zai tabbatar da cewar ba ta da madafa. Haka zalika ƙage kawai take son ɗorawa a kan client ɗina. Domin idan ta ce semen ɗin mutum biyu ta gani jikin victim ɗin, mutum ɗayan da ya yi sauran fa, da laifin me take zargin sa? That is to say idan har da gaske crime ɗin ya faru ma." Ya gyara tsayuwarsa ya juya yana fuskantar alƙalin sannan ya ƙara da faɗin. "Da wannan nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta yi duba da wannan rashin madafa na Barista Jamila ta yi watsi da case ɗin nan." Ya rusuna cikin salonsa, kumatunsa ƙunshe da makirin murmushi da ya ƙawata santalar fuskarsa. Cikin tashin hankalin jin kalaman Barista Hisham Jamila ta miƙe, "My lord, Barista Hisham ba shi da damar da zai yanke hukunci kai tsaye. Wannan hurumin ka ne. Haka zalika idan aka yi la'akari da report ɗin da na yi presenting ba na private hospital ba ne kaɗai. Akwai na SARC division wanda gwamnati ta tanadar ma rape victims. Idan ƙwararrun likitoci suka sake duba shi, wanda duk muna da masaniyar ba za a taɓa samun fake result ba daga gare su." Ta ƙarashe da muryarta na karkarwa, daga bisani ta ɗauke idonta daga duban jama'ar cikin kotun, ta mai da kai ga alƙalin, sannan ta ci gaba da faɗin, "My lord, ina neman alfarmar kotu da ta bani dama domin gabatar da shaidata ta biyu." Sai da alƙalin ya yi dogon rubutu ya ɗago ya sa hannunsa mai riƙe da biro ya ce, "Kotu ta baki dama." Bayan samun izinin alƙali ta nemi ganin Khalid da Malam Idi, wanda ba su ɓata lokaci ba wurin bayyana a gaban kotun. Suka ƙarasa ga 'yar katangar da aka tanada domin masu ba da shaidu irinsu, wato witness box. Bayan kotu ta sanya sun yi rantsuwar faɗin gaskiya, Jamila ta taka ta isa gabansu tana fuskantar Khalid kafin ta fara tambayar. "Don Allah ko za ka iya shaidawa kotu cikakken sunanka da alaƙar da ke tsakaninka da Tarik?" Ya girgiza kai sannan ya ci gaba, "Sunana Khalid Abdullahi, ni ƙanin mahaifin Tarik ne." "Malam Khalid, za ka iya sanar da kotu abin da ya faru a ranar 25 ga watan 8 na wannan shekarar tsakanin ƙarfe 8:30 na dare zuwa 10? Ya gyara tsayuwarsa ya fara bayani tiryan-tiryan tun daga fitar Tarik har izuwa lokacin da ya same shi kwance a gefen titi. "Na gode, Khalid, me za ka iya cewa dangane da halayyar Tarik fa? I mean ya halayyarsa da mu'amalarsa da mutane suke?" "All I can say, Tariq is a good boy, very calm, baya da hayaniya, yana da ladabi, biyayya da uwa uba riƙon addini. Baya haɗa hanya da shashashan mutane. Na gode da wannan, Khalid." Ta juya ga Malam Idi. "Baba, ko za ka iya sanar ma kotu ainihin sunanka da dangantakarka da ke tsakaninku da Tarik?" Malam Idi ya gyara zaman hularsa ya haɗiye yawun da ya tarar masa, sannan ya saita kansa ya fara magana, "Sunana Malam Idi, na shekara 7 yanzu kenan ina aikin gadi a gidan Alhaji Badaru mahaifin Tarik." "Malam Idi, ina so ka sanar ma kotu a halin da kuka samu Tarik a daren ranar 25 ga watan 8 na wannan shekarar." "Ai duk wani abu da zan faɗa Khalidu ya riga ya faɗi, Hajiya. Duk haka maganar take. Don misalin ƙarfe kamar 8:30 na daren ranar ina zaune bakin ƙofa. Tarik ɗin ya zo zai fita har muka ɗan yi wasa da dariya da shi kamar yadda muka saba kasancewar shi yaro mai faran-faran da son raha. Bayan kamar awa ɗaya sai na fara tunanin abin da ya hana shi dawowa, domin da wuya ka gan shi waje a irin wannan lokacin. Can sai ga Khalidu ya fito neman sa, shi yake shaida min a gidan su Dina aka aike shi. Daga nan ya wuce, ni Ina tsaye bakin ƙofa. A haka dai muka same shi cikin mummunan yanayi har muka garzaya da shi asibiti. Madalla Malam Idi, don Allah ko za ka iya sanar da kotu alaƙar waɗancan mutanen da gidan na Alhaji Badaru? Eh to, kusan kullum sai sun zo gidan wurin abokinsu Muktar, yayan Tarik ɗin. Ta juya ga Khalid. Shin ko kana da masaniyar wata matsala ko kuma wata saɓani da ya taɓa shiga tsakaninsu da Tarik? Abin nufi, ko wata 'yar rashin jituwa da ta taɓa giftawa tsakaninsu? Gaskiya ban dai sani ba. Abin da na sani guda ɗaya ne, Tarik baya shiga hidimarsu. A wasu lokutan mukan labarta rashin jin daɗin yadda yayan nasa ke abota da su ma. Na gode da wannan, Khalid. Ta juya tana duban alƙali. Iyakar tambayoyina kenan, my lord. Dogon rubutu ya yi sannan ya ɗago yana duban Barista Hisham. Lauyan wanda ake ƙara, ko kana da tambayoyi da zaka musu? Yes, my lord. Ya faɗa sa'ad da ya fito gaban kotun. Ta gefen idanunsa yake duban Barista Jamila yana aika mata saƙon wani murmushi wanda ya sanya bugun ƙirjinta ƙara tsananta. Ya isa gaban witness box ɗin da Scarlett ke tsaye, a lokaci guda ya fara watsa musu tambayoyin da har suke neman zauta tunaninsu. Duba da yanayin rayuwar da muke ciki ta rashin tsaro da lalacewa, kuma kowa ƙoƙari yake ya tsanar da ɗanshi a gida daga inda magariba ta fara doso kai, amma ku kuma kun aiki yaro ƙarami a cikin duhun dare har wata uwa duniya a unguwar da kuka san ababen hawa ma gaggawa suke su wuce ta saboda tsananin rashin mutanenta. Shin ba ku yi tunanin me zai je ya dawo ba? Ai gidan ba nisan duniya ba ne, kuma ba mu san Tarik da rawar kai ba bare ya nufi wurin da ba a aike shi ba, kuma fitarsa ba daɗewa ɗan uwanshi da aka aika ya kira ya shigo gidan, kuma kowa ya san barci kaɗai ke raba abokan. Khalid ya bashi amsa kamar yadda ya buƙata. Ok, da wannan ne kuka yanke hukuncin cewar su suka aikata laifin kenan? Ko ka bi bayan shi ne ka ga faruwar abin? Objection, my lord, cewar Barista Jamila. Alƙali ya gyara zaman tabaransa yana faɗin, ka kula da tambayoyinka, barista. Ya rusuna alamar ɗaukar gyara tare da mayar da dubansa ga Malam Idi. Kai ne mai gidan Alhaji Badaru na tsawon shekaru 7, ka kuma ce ku kuka fara riskarsa a halin da aka ambata, haka ne? Ya amsa, ƙwarai ma kuwa. Ya murmusa ya shafi gefen fuskarsa sannan ya ci gaba. Idan har gadin gidan kake yi, ya kamata a ce ka jajirce wurin ganin ka kare wannan amana ta hanyar kare su daga kowace irin cutarwa. Shin Malam Idi, kana ina har aka ajiye yaron a ƙofar gidan ba tare da ka ji ko da motsi ba, ko kuwa in dare ya yi ɗaki kake shigewa ka yi ta shirga baccinka? Wani juyi cikin Malam Idi ya yi cike da rawar murya ya ce, a'a, ko ɗaya barista. Ina na ga ta bacci a wannan lokacin bayan an bar min amanar gida? Ya saki tsadaddan murmushi ta gefen kumatu ya tura hannuwansa aljihu ya ci gaba da faɗin, to Malam Idi, ya abin yake? Ya kau da kai daga duban da Barista Hisham ke jifarsa da shi ya muskuɗa ya ce, in mutum zai aikata sharri ai yana toshe duk wata ƙofa da ya san za ta toni asirinsa, kuma da suka tashi ba gaf da ƙofar gidan suka ajiye shi ba, sai da suka ba da zira'i kusan 20 ta yadda babu wanda zai ji. Ya yi gaggawar katse shi, oh Malam Idi, dama har akwai hanyoyin da ake bi wurin aikata mummunan abu ne, har ka san yadda ake yi ma ashe. Wasu irin hanyoyi ne haka? Objection, my lord. Barista Hisham na ƙoƙarin wuce limit na tambayoyinsa. Alƙali ya ɗago ya ce, objection sustained. Hakan ya sa Barista Hisham ya rusunar da kai kafin ya ci gaba. Malam Idi, ka ce ka bi shi har ka buɗe masa ƙofar da kanka, shin baka ga inda ya nufa ba? Abin nufi, baka ganin ko ya ɗan sauya hanya ya bi ta wata hanyar don zuwa gidan su Dini ɗin? A'a gaskiya, anya? Wani kallo Barista Hisham ya tsire shi da shi, da sauri ya ce, kai a'a, ai hanyar ɗaya ce ta zuwa gidan, babu ko tantama, don ba wani nisa ne tsakaninmu da su ba, kuma Tarik ba mai yawo ba ne bare a ce ya biya wani wuri, su kuwa waɗannan yaran dama kowa ya san halinsu. Da azama Barista Hisham ya dakatar da shi ta hanyar cewa, to to Malam Idi, na gode. Ya juya ga alƙali da ya kafe su da idanu ya ce, iyakar tambayoyina kenan, ya mai shari'a. Jiki a saɓule ya koma ya zauna, gaba ɗaya ya sake da al'amarin na Barista Jamila. Bai taɓa zaton kanta na ja har haka ba. Lauyar wanda yake ƙara, ko kina da sauran tambaya? Alƙali ya tambaya yana fuskantar ɓangaren da Barista Jamila ke zaune. Yes, my lord, ta faɗa da ƙwarin gwiwarta.
Bayan ta miƙe a gefe guda tana fuskantar murmushin nan nata mai matuƙar ƙayatarwa. Tabbas Barista Hisham ya ringizo aikin da bai san hanyar da zai bi ya ida shi ba, don haka ita za ta watse masa shi ba tare da ɓata lokaci ba. Ta kalli Malam Idi wanda yake zaman jiran tambayar ta ya ce, ta ce, "Malam Idi, su waɗannan yaran bisa ga alama ba wai ka waye su ba ne ko? Na gane su sarai 'yan nan. Masha Allah, shin ko za ka sanar ma kotu ko da kaɗan ne daga halinsu da ka sani?" Ya sharce zufar da ya yayyafo masa, ya ƙura ido yana kallon saitin da suke, daga bisani ya fara nuna su da hannu. "Waɗannan yaran a duk faɗin unguwar nan babu wanda bai san halinsu na shaye-shaye ba. Sam ba su da tarbiyya, ba su ganin kowa da gashi, domin ban yi mamaki ba da na ji an cafke su a matsayin waɗanda suka aikata laifin nan." Kyakkyawan murmushin da ke kan fuskarta ya ƙara bayyana. Ta san abin da ya so faɗa kenan Barista Hisham ya dakatar da shi. Ta juya tana faɗin, "Sannu Malam Idi, da fatan duk sanda muke sake waiwayenka za ka ba mu haɗin kai." Da gudu kuwa dole mu tsaya a ƙwatar ma bawan Allah haƙƙinsa, yaro mai hankali bai ji ba bai gani ba. Yana ta 'yan surutan shi aka sallame su suka koma inda suka fito. Alƙali ya duƙufa da dogon rubutu, ya ɗago ya buƙaci jin kowanne a cikinsu yana da sauran abun cewa. Barista Jamila ta miƙe, ta kuma fita gaban kotun, har kuma yanzu murmushinta bai disashe ba. "My lord, ina roƙon alfarmar wannan kotu mai adalci da ta ɗaga wannan ƙara zuwa wani lokaci domin in samu damar da zan gabatar da sauran shaiduna." Alƙalin da kansa ke ƙasa ya ɗago ya ajiye biron hannunsa. "Kotu ta ɗage wannan ƙara zuwa ranar 10 ga watan da zai kama." Daga nan ya buga kundin da ke gabansa, gaba ɗaya jama'ar wurin suka miƙe tare da faɗin "Court." Ya baza rigarsa ya fita, da haka sauran mutane duk suka fara fitowa su ma suna ci gaba da tattauna yadda shari'ar ta kaya. "Ai ga irin ta nan," cewar Alhaji Badaru lokacin da suka koma gefe guda suna jiran fitowar Barista Jamila. Hango ta da ya yi tana dumfaro inda suke tsaye ya sanya shi haɗiyar wani mugun yawu da ya tarin masa. A karo guda ya nemi maganar da ke son fitowa bakinsa ya rasa. Ana ta shari'a babu victim. Ko kina tsoron abin da zai je ya dawo ne, ma'ana ko kina gudun ya kunyatar da ke? Da sauri ta juya inda sautin maganar ke fita. Barista Hisham ta gani hannayensa rungume a ƙirji, yana jifarta da wannan malalacin murmushin nasa wanda yakan tsananta faɗuwar gabanta a wasu lokutan har ma ta ji ta karaya. Sai dai kasancewar ita ɗin mace ce da take da full confidence with high self esteem, hakan yakan sa ta kuma zage damtse da ƙudurantar ma ranta sai ta mayar da murmushin nan nasa zuwa hawaye idan bai yi wasa ba. Ta gyara tsayuwarta a sa'a guda ta ƙara rungumar gown ɗinta. Tattausan murmushinta ta jefa masa, daga haka ta girgiza kai ta juya da zummar ƙarasawa wurin su Alhaji. Khalid ne ya gaggawar fara magana. "Sannu da aiki barista, ya kike ganin abin nan kuwa, akwai alamar nasara?" Duk a lokaci guda ya jera mata tambayoyin. Hakan ya sanya ta sakin ajiyar zuciya a bayyane, ta murmusa ta ce, "I have no idea Khalid, al'amuran baristan can suna neman dagula tunanina, but don't worry, I believe Allah yana tare da mai gaskiya. Ina kuma da yaƙinin da taimakonsa ne kawai gaskiyar za ta yi halinta." "Ni wallahi abin da nake ji kenan, dama shi yasa tun wuri na ce a yi haƙuri da maganar kotun nan, amma kuka ƙiya, gani da muhimmin tarurruka. Haka na baro su na taho na ɓata lokacina a nan a banza a wofi." Alhaji Badaru wanda ya kasa saita idanunsa cikin na Jamila ya yi magana tare da sakin ɗan gajeren tsaki. Ta dube shi cikin tsagwaron tsana, domin a zahiri ta rasa gane wani irin uba ne shi da ya fifita sabgogin gabansa fiye da iyalansa. Da ƙyar ta iya faɗin, "Kar ka damu Alhaji, mai haƙuri ai shi yake dafa dutse har ma ya sha romansa. To, mu dai Allah ya sa a yi abin nan lafiya a gama, amma wallahi hankalina sam ya kasa kwanciya da shari'ar nan, ina jin tamkar wani gagarumin abu na shirin faruwa." Hajja Fati ce ta yi wannan jawabin tana duban Jamila, hakan ya sanya Khalid sanya hannunsa a aljihu. Wayar da ya tsinta ya shafa ya ji lafiyarta, sai dai baya tunanin zai taɓa fallasa wannan sirrin, yana kuma ji a jikinsa zai iya tafiya da shi har makwancinsa na ƙarshe a doron ƙasa. Me hakan ke nufi kenan? Wani ɓangare na zuciyarsa ya buƙata, yayin da a lokaci guda wani sashen ya bashi amsar da ta sanya shi girgiza kai, yana faɗin hakan ba zai taɓa faruwa ba a ƙasan zuciyarsa. Khalid barin in ganka mana." Maganar Barista Jamila ta dawo da shi daidai. Ya bi bayanta suka koma gefe yayin da ta yi masu Alhaji sallama.
Alhaji Barau ya gyara zaman malin-malin ɗinsa, ya kalli Barista Hisham duba mai cike da tuhuma da tsantsan tashin hankali, ya ce, "Haba barista, ta ya za ka yi sanya a kan matan nan? Ban san ka da wannan sassaucin ba sam, ban kuma san yadda ka koma haka ba, sanda ka koma haka ba. Ina haɗa ka da Allah kada ka watsa mana ƙasa a ido, don dukkaninmu nan da kai kawai muka dogara." Ya shafi gefen fuskarsa ya fusgar da iska mai zafi, a sa'a guda ya murmusa kaɗan ta gefen kumatunsa. "Ka yarda da ni Alhaji, ka kuma kwantar da hankalinka, yaranku tamkar sun fito sun gama ne. Ka ga yadda na yi ta ƙoƙarin kare su ai, wannan tsohon ne ya kwance min aiki gaba ɗaya, amma next time. Make it possible please," cewar Professor Bello yana duban Barista Zainab. Ta yi gaggawar anshewa. "Ban ji ka yi maganar belinsu ba barista, kana nufin haka yaranmu za su yi ta zama tsakiyar prison har sai wani mugun abin ya faru da su?" Very good, abin da ke zuciyata kenan, gaskiya ka nema mana belin yaranmu, in ya so a gama shari'ar suna cikin gidajenmu, cewar Hajiya Garima. It's not a big deal. Kwata-kwata na sha'afa ne fa, kaina ya ɗau caji ba kaɗan ba. Ina ganin kamar baristan can za ta yi sauƙin kai kuwa, ashe ba haka abin yake ba. Insha Allah a next zama zan buƙaci belin nasu in har ba a yi watsi da shari'ar ba ma baki ɗaya. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun sake saduwa da ku a karo.